Hasada tana cinye imanin mutum, kuma duk wanda yake hasada kamar yana yin ja ja ne da abin da Allah subhanahu wata'ala yi.
Hasada ai duk wanda ke yin shi gaskiya ya taro abin da ba zai iya ba.
Amma in ka tafi yin hasada tsakanin da Allah, za ka mutu kana tattare da baƙin ciki, domin wanda Allah ya yi nufin zai ɗaukaka, hasada ka ba ta isa ta dankwafe shi ba.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Masu iya magana dai kan ce hassada ga mai rabo taki ne, to wannan haka yake. Sau da dama dai akan samu wasu daga cikin al'umma kan koma gefe su ta faman hassada, musamman idan aka ce wasu al'umma suna samun ɗaukaka na rayuwa. Kaico, to shin ina amfanin yin hassada ga 'yan adam? Mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma mabambanta a nasu ɓangaren, yaya suka kalli ɓangaren mai yin hassada ga al'umma?
Sunana Muhammadu na Ta'ala, Railway Station. Hasada abu ne mara kyau wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi baya so, ina hani da kan hasada, don hasada tana cinye imanin mutum. Kuma duk wanda yake hasada kamar yana yin ja ja ne da abin da Allah subhanahu wata'ala yi. Allah ya yi abu, kai ba za ka iya kai ba, to amma kuma kana yin hasada da wannan abun. Maimakon ka ji daɗi in a ɗan uwanka ya faru da shi, kar ka mai hasada, sai ka ji daɗi, kai ma Allah zai baka naka. Hasada ba ta da daɗi a addinin musulunci da kowanne addini ma. Yawa.
To amma me kake gani yake kawo hasada nan ga cikin al'umma, musamman in Allah ya ma wani baiwa sai ka ga wani ya koma gefe ya ta faman hasada?
To ni a tawa fahimta, ban san fahimta waɗansu ba, babban abin da yake kawo hasada shine rahin ilimi. Don jahilci babu abin da ba iya nuna mutum.
Amma na ta'ala, a malamai ma akan samu wannan hasadan, wani sai kaga yana hasada da ɗaya wani malami ya fi shi ɗaukaka.
Eh, akwai.
A cikin malamai ma akan samu wannan hasada?
To hasada ta malamai ita kuma daban. Ana yin hasada ta malamai, ni na san ta tun za a iya ɗauka irin alaramomi masu karatun allo. Kamar wannan ya fi ka ƙoƙari, to za ka ringa koma kana gema, ko aka ji an ce kai wani ai kaza ne, aka je kai ka ringa abin bai ma daɗi ba, ka ringa cewa haba dan ma kaza ne fa, shi fa kaza ne, bayan mu yake kaza kaza. Kaga wannan hasada ne ta malamai. To amma akwai hasada ɗin da kake gani ita kuma wacce tana da kyau. Misali, sai Allah ya mun abu, da Allah ya mun abu, sai kuma kai a matsayinka Allah bai maka wannan ba, to sai ka yi cewa hasada mai kyan zan gaya ma, sai ka yi tunanin cewa to ni tunda Allah bai mun ba kuma yawa ne, maimakon hasada sai in to hasada nake Allah ta'ala ne ma ya yi mun abin da yawa ne. To ita ce ake kira hasada mai kyau. Amma hasada mara kyau, wadda za ka ga mutum Allah ya bashi abu, ka ringa fatan Allah ya ƙwace abin nan daga hannunsa. Idan ya ƙwace, kai kana da yaƙinin zai baka? To idan ya rasa, kai ma ba samun za ka yi ba. Kwara ka ji daɗin bashin da Allah ya kai ma sai Allah ya baka naka.
Abubakar, hasada ai duk wanda ke yin shi gaskiya ya taro abin da ba zai iya ba. Dan ba da mutum yake ba, da Allah yake yi. Yawa. Kuma Allah nan shi ke ba kowa. Abun ma ya fi yawa a arewacin Najeriya yanzu. Amma da muna kallon wasu ne can suke yi, amma yanzu abun ya zo. Kuma arewa mu muke da addini, amma kuma abun kuma ya shiga cikin mu yanzu.
Wani kira za ka yi wa masu
To ina son dai su duba dai su gani, hasada ba abun yi ba ne gaskiya.
Na Muhammad Bello Adam. Ita hasada malamai sun yi bayani akan ta kashi-kashi. Malamai sun faɗi cewa ita hasada imani ma take cinyewa. Kuma ma'ana inda ya mutum mahasadi ne, kaga a bayani na malamai yana iya rasa imani kenan. Kuma duk wanda ya rasa imani ai kusan komi yana iya yi. Misali, in muka duba Hausawa kuma, ita hasada babbar matsalar kai kar ka yi, in kai aka maka to Hausawa sun bar cewa taki ce insha Allah.
To me za ka faɗa wa masu yin hasada, musamman game da in ka kama ci gaba wani sai ka ga shi ya rafe a gefe yana ma hasada?
Eh, shi ita hasada tattare take da baƙin ciki, dan duk mai hasada ɗan baƙin ciki ne, kuma yana kamar tauye Allah ne. Shine me Allahn da ya ba wancan yana ganin cewa Allahn ya ƙare ne a wajen Allahn.
Da shi ba zai iya samu ba koko. Amma shi mai hasada da zai lura, an ce ƙofar Allah ta fi ta cali yawa. To in baka yi hasada ba ka roƙi Allah, Allah zai iya baka. Amma dai baƙin ciki shine hasada ma dai a taƙaice. Kuma masu yin hasada tsakani da Allah su daina, domin tana lalata al'amura. Farko abin da za ta iya maka, ba za ka iya tashi ka nemi naka ba, saboda kullum za ka dinga ganin a Malam Abdullahi ya samu, ya zan yi ya rasa, ko kuma nashi ya dawo nawa. Maimakon ma da za ka iya ka zo ka samu Malam Abdullahi, Malam Abdullahi, harkan nan da kake yi ga halin da nake ciki, don Allah a koya mu. Kaga za ka samu, shi kuma ya ka daraja shi, kai ma zai daraja ka. Kuma kaga ba hasada kai ba, ka tafi neman ilimi ne ko neman sana'a. Amma in ka tafi yin hasada tsakanin da Allah, za ka mutu kana tattare da baƙin ciki, domin wanda Allah ya yi nufin zai ɗaukaka, hasada ka ba ta isa ta dankwafe shi ba.
To mu dai a nan za mu ce masu hasada a duk inda suke, da fatan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya.